Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu daga ƙasashen wato Afirka. Wanda yanzu haka ƙasar Benin wato ta samu wato kyakkyawan wato tallafi daga wato ƙasar Amurka. Wanda yanzu haka za ku ji cewa ƙasar Amurka ta bawa wato ƙasar Benin kayan aiki na wato soji don yin yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Wanda babu shakka ƙasar Amurka babu a wannan lokaci na ci gaba da tallafa wato ƙasashen Afirka domin yaƙi da wato ta'addanci wanda ke ƙara wato ƙamari a wasu ƙasashen Afirka da dama. Ofishin jakadancin Amurka a wato ƙasar ta Benin ya miƙa wa ƙasar wasu kayayyakin aikin soji ga wato rundunar sojojin ƙasar ta Benin domin ta ƙarfafa yaƙin da ƙasar ke yi da masu iƙirarin jihadi a arewacin ƙasar. Kafar yaɗa labarai ta wato 24 a ƙasar ta Benin ta wato rawaito cewa kayan aikin da wato ƙasar Amurka ta baiwa wato sojojin ƙasar sun haɗa da wato tufafin soji da wato motar bulldozer a lokacin bikin wato miƙa kayan aikin da gudanar da wato sansanin soji a ƙasar ta Benin a wasu gurare. Kafar yaɗa labaran ta ci gaba da cewa wato tallafin da ƙasar Amurka ta bawa wato ƙasar Benin a wannan lokaci zai taimaka wato ƙasar Benin ɗin wajen ƙarfafa wato dabarun yaƙi a wato na sojojin ƙasar da kuma wato tallafa musu a daidai wato lokacin da suke fuskantar ƙalubale na masu iƙirarin jihadi. Wanda babu shakka da dama daga cikin wato ƙasashen Afirka a wannan lokaci na buƙatar tallafi na wasu manya-manyan ƙasashen duniya, wanda a yanzu haka wasu ƙasashen wato Afirka irin su Najeriya, Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali ga kuma irin ƙasar ta su Benin na fama da wato hararen masu iƙirarin jihadi a ƙasashen nasu.
Ko a watan Nuwamba shekarar da ta gabata, Amurka wato da ofishin jakadancin Amurka ya ba wato ƙasar kayan aikin wato soji na dala biliyan wato dala miliyan 6 wanda suka hada da wato motoci masu silke da riguna masu silke da kuma wato na'urorin wato oba-oba guda 35. Ƙasashen Benin da Amurka wato waɗanda suka jima wato suna abota sun wato ƙulla wasu wato yarjejeniyoyi a wato fannoni wato har shida, ciki har da wato tsaron wato cikin gida wato da tattara wato bayanan sirri da wato lafiya da kuma dabaru na yaƙi da kuma wato yaƙi da ta'addanci. Ko a baya-bayan nan wato ƙasashen Afirka da ke gaɓar teku irin su Benin da Togo da Ghana da Ivory Coast sun riƙa wato fuskantar wato ƙaruwar wato hararen masu iƙirarin jihadi daga wato ƙasashen yankin Sahel, waɗanda a yanzu haka suka faɗaɗa wato hare-hare nasu zuwa wato maƙwabtaka ta nasu. Wanda babu shakka kawo har yanzu batun wato ikirarin wato masu ikirarin jihadi a wasu ƙasashen wato Afirka na wato matsanta masu wato ƙalubale da dama, wanda babu shakka irin su Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali na fama da masu ikirarin jihadi tun wato a shekarun baya, wanda su kansu a yanzu haka irin su ƙasar Benin da su Togo na fama da wato irin wannan wato hare-hare na masu ikirarin jihadi. Wanda babu shakka ƙasashen Afirka da dama na fuskantar wannan ƙalubale.
To babu abin da mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya a kafatanin wato ƙasashen duniyar mu. Dai nan ma kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance mai shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasar bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.